Sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A jiya idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 41 a wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, wato daidai inda muka kawo addu'o'in Annabi Ibrahim alaihi salam. Karshen abin da ya faɗa ce: "Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab." Yace: "Ya Ubangiji, kai man gafara ni da mahaifana guda biyu, walil mu'minina, da sauran mummunai, yawma yaqumul hisab, wato a ranan da za a yi hisabi." To wannan addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam ya rinka yi ga mahaifinsa, yayi ne har kafin ya bayyana gare shi cewa mahaifinsa ɗin nan fa wato bai cancanci a yi masa addu'a ba. Daga baya, bayan ya fahimci cewa mahaifinsa bai cancanci a yi masa addu'a ba don abokin adawar Allah ne, baya son musulunci, to sai ya daina. To shine can Allah ba da labari a cikin Suratul Tauba: "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, inna Ibrahima la'awwahun halim." Yayin da ya bayyana gare shi cewa dai mahaifinsa abokin adawar Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga barinsa, ma'ana ya daina masa addu'a. To shine can Allah ba da labari a cikin Suratul Tauba: "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu, inna Ibrahima la'awwahun halim." Yayin da ya bayyana gare shi cewa dai mahaifinsa abokin adawar Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga barinsa, ma'ana ya daina masa addu'a. Wannan sai ya zama cewa dukkan mutumin da aka samu tabbas na mutuwarsa a wajen addinin musulunci, wato yana kafirci kenan, to ba za a yi masa addu'a ko a ce za a yi masa istighfari ba. Yau za mu tashi farkon aya ta 42 kenan ko? Fadin Allah ta'ala: "Wala tahsabanna Allah."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Wala tahsabanna Allah, kada ka taba tsammanin Allah ta'ala ghafilan, yana mai gafala, amma ya'malu zalimun, dangane da abin da azzalimai ke aikatawa na zalunci su. Kada ka ɗauka Allah bai sani ba. Ubangiji ta'ala ya sani, kuma yana kiyaye dukkan ayyukan kowa da kuma abin da kowa ya faɗa ko abin da kowa ya aikata. Sai dai rashin kama su da azaba a nan dan wata hikima ne. Inna ma yu'akhiruhum, sanu dai Allah yana musu jinkiri bai kama su da azaba ba, ya yi musu jinkiri ne li yawmin tashkhasu fihi al-absar, dan wani yini wanda zai zo wanda tashkhasu fihi al-absar, gannai wato ainihin za su buɗe gaba ɗaya. Duk wanda ya buɗe ido ba zai iya kiftawa ba saboda jin tsoron abin da zai faru a ranar tashin kiyama. Allah zai ce dan adam: "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid." Ganin ka yau zai zama gani mai kaifi, ba abin da ke koyuwa gare ka. Sai ce me?
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Muhti'ina, zaka ga mutane suna sauri don tsayawa a inda za a yi hisabi. Kowa aka buɗe ƙasa, aka bincike ƙasa, kabarin kowa ya tsage ya fito, kowa na gaggawa zai zo wajen da za a yi tsayuwar kiyama kenan. Shine muhti'ina, suna masu gaggawa, muqni'i ru'usihim, suna masu daga kawunan su zuwa sama, la yartaddu ilaihim tarfuhum, wato ganin su idan ya sama baya iya saukowa ƙasa saboda jin tsoron abin da zai faru a wannan rana. Wa afidatuhum hawa, zukatansu babu komai a ciki, ba abin da ka aikata da zaka iya har da cewa saboda jin tsoro duk wani mai sani ya manta saninsa, ya manta abin da ya sani a da. Afidatuhum hawa bi ma'ana khaliyatun la aqala fiha, sun zanto tamfar suna san batu ma ba su san me suke ba. Duk wannan zai faru ne saboda rikicewar ranar tashin kiyama, saboda tashin hankalin ba ƙarami ba ne ba. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid.
Abin da yadda zai sa ka ga cewa mace tana shayar da ɗa ta manta jaririnta, to ai ka san ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. To sai Allah ta yi.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Wa anzirin nasa, ka tsoratar da mutane, ka tunatar da su, yawma ya'tihim al'azabu, ranan da azaba za ta zake musu, ita ce ranar tashin kiyama. Tuna musu wannan ranar, su tsoraci Allah tun a yau, su yi tanadi tun a yau kafin zuwan ranar. Domin a wannan rana fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka zalunci kawunan su, sai ka ji suna cewa rabbana, ya Ubangiji. Mutumin da duk ya zalunci kansa shine mutumin da ya kafirce ma Allah, mutumin da ya ma Allah tawaye, to wannan zalunci na farko kenan. Mutumin da ya ƙi biyar Allah, ya ƙi biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qaribin, ka dan yi mana jinkiri zuwa ga wani lokaci na kusa. Wai a ƙara musu minti 5 don su yi imani, a ƙara musu minti 10 ko kwata don su yi imani. Duk rayuwar da aka baka a nan gidan duniya mai tsawo, shekaru 40, shekaru 50 ko 60 ko 70, mutum ya manta. Yanzu minti 5 yake nema a bashi ne ya yi kalmar shahada, minti 5 ya yarda da manzancin manzanni gaba ɗaya. Akhirna ila ajalin qaribin, imana jinkiri zuwa wani lokaci makusanci, nujibi da'awatak, dan mu ansa kiran da kai mana, wa nattabi'ir rusul, dan mu yi biyayya game da manzanni da aka turo mana. Abin da za su nema kenan. Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu, zai sa mala'ika ya daka masa tsawa a ce awalam takunu aqsamtum min qablu, shin da can ba ku kasance kun yi rantsuwa ba, malakum min zawal, cewa ku ba ku ba gushewa daga gidan duniya, wato kun mayar da duniya kamar wani wuri na dindindin, in ma mutum ya mutu to ya mutu kenan, ba za a sake tashin shi ba. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Kuka ce rayuwar duniya ce, yanzu a ce mu mutu sannan a tashe mu ba zai yiwu ba. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ai ba wani Allah da ke karɓan rayukan mutane, yau da gobe ce take sa a haifuwa ne, yau da gobe ce kuma take sa wani ya mutu. Eh, ad-dahriyuna kenan, ma yuhlikuna illa ad-dahr, haka suka ce. To shine Allah zai tunatar da su, awalam takunu aqsamtum min qablu, da can ba har rantsuwa kuka yi ba, kuka ce malakum min zawal, ku shikenan kun zo kenan dindindin, ba za a sake tayar da kowa ba, za a gusar da ku ba. A wani wurin awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir, shin ba mu yi muku murayar da ku ba, nu'ammirkum, awalam nu'ammirkum, ba mu ba ku rayuwa mai tsawo ba, shekaru 30 ko shekaru 40 ko sama da haka. Irin wannan rayuwar ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, irin wanda mai ɗaukan wa'azi ya kamata ya tsaya ya ji wa'azi ya fahimta. Wa ja'akum an-nadhir, kuma mai wa'azin ya zo muku. Mai wa'azi shine annabi, ba wani mutumin da ya fi annabawa fasaha da harshe, sai waɗanda suka ɗofani iliminsu gwargwadon yadda ka kwankwada daga cikin taskar annabawa na iliminsu, gwargwadon yadda za ka samu basira da hikima wajen isar da saƙon musulunci ga mutane. Gwargwadon yadda ka jahilci wannan, gwargwadon yadda za ka zama ba gidaje, ka zama dolo, a yi ta rigima da kai. Da zarar ka bi shiriyar annabawa cikin sauƙi al'amari yake. Bayan duk an musu wannan, sai kuma Allah sake cewa da su me?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه
Sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum, kun zauna cikin gidajen waɗanda suka zalunci kawunansu. Yanzu duk inda gidajenmu ke ciki, duk inda kasuwanninmu suke, da inda ofisoshinmu suke, ai gidajen wasu ne a da, ofisoshin wasu ne a da, dandalin shakatawar wasu ne a da. Sun mutu sun zama khabaru kana, babu su, babu labarinsu. Kuma mu yau sai muka zo muka maye gurbin su, muke shaƙatawa a gidajen yadda su ma suka shakata a da. In zalunci suka yi, wannan zaluncin bai dawwamar da su ba, sun zo sun mutu, amma mun ki ɗaukan izina, kuma mun zo yau mu ma muna abin nan akai, mun ki ɗaukan izina akai. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim, ya bayyana gare ku a sarari yaya muka aiwatar musu, halakar da su da muka yi, dammarar da su da muka yi. Fa kullan akhadna bi dhanbi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadhathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Kaji da Allah ce fa kullan akhadna bi dhanbihi, kowanne mun danke shi da laifinsa. Wannan kanun labarai kenan a jumulce, an baka labarin kowa an masa azaba. To sai aka zo kuma labaran dalla dalla, labaran filla filla. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda muka turo musu iska. Wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wanda muka sa mala'ika ya tsawa suka mutu. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda muka birkice kasa da shi. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka dulmiyar a cikin ruwa. Fama kana Allah liyazlimahum, ba Allah ne ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su ne sai kasance suna zaluntar kawunan su. Yanzu duk gidajen waɗancan da kasuwannin waɗancan shine yau muke ciki. Zalunci suka yi, Allah ya halakar da su. To mu kuma sai mu ci gaba da yi, mu ɗauka cewa za mu dawwama, ai ba zai yiwu ba. Wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal, kuma mun buga muku misalai daban-daban a cikin Alkur'ani wanda za su ja ma hankalin mutum zuwa ga gaskiya, waɗanda abin da ke nesa su jawo maka shi ya zanto a kusa. Sai Allah ce wa qad makaru makarahum, wa qad makaru makarahum. Ubangiji ta ce wa qad makaru makarahum, hakika sun kulla makircin su su kafare dangane da yaya za su yi su nesantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za su yi su hana mutane karɓan addinin musulunci. Sun kulla wannan makircin kala kala, sun yi mitin, waɗansu ce a kashe shi, waɗansu ce a ɗaure shi, waɗansu ce a kore shi da gari. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluk aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Shine nan wa qad makaru makarahum, sun kulla duk makirci yaya za su yi su ga sun hana musulunci ci gaba. Wa inda Allahi makruhum, duk makircin da suke kuma yana ƙarƙashin ilimin Allah da ganinsa da jinsa, duk abin da suka yi ya sani, kuma shi ya san yadda zai samar da bayansa mamane daga dukkan makircin da su suke yi. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, ko da wannan makircin nasu ya kai girman da zai gusar da duwatsu daga inda suke, to ba su isa su cutar da musulunci da shi ba. Waɗansu suka ce a wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, girman makircin su ya kai matsayin da da dutse suka yi wa masu sun ture shi daga inda yake, amma sun yi wa annabawa ba su ci nasara ba, saboda Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Su suna kulla makirci su cutar da annabi, su cutar da musulunci, Allah kuma na kulla dabaran yadda zai samar da annabi da duk wanda suka yi imani tare da shi. Karshe kaikayi ya koma kan mashekiya, ma'ana makircin da suka yi sakamakon ya koma kansu. To sai Allah ce ni
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Kai mai karatu, fala ta sabanna Allah, kada ka taɓa tsammanin cewa shi Allah ta'ala mukhlifa wa'adihi rusula, zai saba alkawalinsa da yawa manzanni, da ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Alkawalin nan tabbas ne, lalle Ubangiji ba zai saba alkawalin da yawa annabawa ba, da ya ce ya ji ya gani sai ya taimaki annabawa, ya ji ya gani sai ya taimaki dukkan mabiyan annabawa. Innahum lahumul mansurun, su ababan a taimake su ne. Allah ce wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar mu ko ita ce mai cin nasara. Rundunar Allah ko ita ce rundunar da ta yadda da shi, ta yadda da annabawansa. An gane ko? To shine Allah ke cewa kar ka taba tsammanin cewa shi Allah yana saba alkawalin da yawa manzanni. Inna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagararsa. Zuntiqam, ma'abucin ɗaukan fansa ne ga waɗanda suka cutar da bayansa. Duk wanda suka yi yunkurin cutar da wani bawa cikin bayan Allah, to sai Allah ya ɗauka wannan bawan fansa. Duk wanda suka yi ƙoƙarin yi wa musulunci zagon ƙasa, sai ya kasance wato an mayar da martani akan su kenan. Sai Allah ce
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Yawma tubaddalu al-ardu, ranar ɗaukan fansa kuma shine ranar da za a canja wata ƙasa, ghairal ardi, ba wannan ƙasar da muka rayu a kanta ba, ba a kanta ne za kuma a yi hisabi ba. Tubaddalu al-ardu ghairal ardi wa barazu, mutane za su bayyana lillahi wa samawat, kuma za a canja sammai. Wa barazu, mutane za su bayyana lillahi al-wahid al-qahhar, ga Allah kadaitacce kuma wanda yake mai rinjaye cikin al'amuransa. Ƙasar nan za a canza ta zama ta wata sabuwa ce daban wadda ba taɓa saba ma Allah kanta ba, a kanta ne kuma za a yi hisabi. Saman nan gaba ɗaya zai zanto babu ita, ya zanto ita ma an canja ta kenan. Mutane kuma gaba ɗaya kowa zai bayyana gaban Allah, ba wanda ya sai ya fashi, ba inda mutum zai je ya ɓuya. Yadda ka san wato ainihin mutuwa baka tsere mata ba, to haka farfajiyar kiyama ba za ka tsere mata ba. Wato kamar alama ne na cewa idan mutum na ganin zai iya ɓuya cikin taro a kiyama kar a gan shi, to ya zanto ya ɓoye cikin taro a nan gurin, mala'ikan mutuwa bai gan shi ba. A yi ta neman shi, a je can kasuwar ba a gan shi ba, a je can ba a gan shi ba, a je kasuwannin kauye duk baya na, ya ɓoye cikin wani daji. To in mutum har ba zai iya ɓoyewa mala'ikan mutuwa ba, to ba zai iya ɓoyewa Allah gobe kiyama ba. To ka ko mutuwa ai ba wanda ya ci taurinta, in ta zo an daina yawo, dan fashi ko ɓarawo, babu shingin kai da kawo, ba ta tare sai da ciwo, ita ba tare ta lafiya ba. To ya zaka kenan, babu inda mutum zai je ɓoye mata. To haka a kiyama kowa sai ya bayyana gaban Allah dan ai masa hisabi, a tantancewa mutum mai yayi. To kuma lokacin ma mutane sai su rinka rada, to wai yanzu ya za a yi da mu, an tara mu a nan gurin, wai zaman da muka yi ma an ba mu ratan lokaci ma da za mu samu ibada. Ya takhafatuna bainahum illa bistum illa ashra, masu laifi ko za su riƙa kwana 10 ko muka yi a gidan duniya. Allah ce nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Wani ma zai zuci ayyini ɗaya aka yi ba kwana 10 ba, waɗansu ma su rantse su ce awa ɗaya aka yi. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'atin kazalika kanu yufakun. Rantsewa za su ce wai awa ɗaya aka yi. Duk dabdalan nan da suka yi da duk shakatawar da mutane suka yi, wai awa ɗaya ne aka yi. Mutum ya manta da dukkan wannan gaba ɗaya. To sai mala'ika ya karanto masa, sai kuma Allah ya tana masa, kuma shi da kanshi a bashi takarda kuma ya karanta ya gani, ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A bashi takarda ya karanta ya ga makomarsa. Sai Allah ce
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Wa taral mujrimina, a wannan rana zaka ga masu laifi su ne al-mujrimina, yawma idhin, a wannan yini, muqarranina fil asfal, muqarranina suna haɗe da juna. Wato abin da ake nufi da muqarranina, kowane tawaga na masu laifi ajinsu daban, kuma wurin tara su daban. Taron yan fashi da makami daban, taron barayin zaune daban, taron masu kaza kaza daban, mazinata daban, mashaya giya daban, masu shirka daban, yan bid'a daban.
Taral mujrimina yawma idhin muqarranina, duk an haɗa su da juna aji aji, fil asfad, kuma suna cikin mari, kowa an ɗaure shi, kowanne a ɗaure ki. Shine Allah zai ce uhshirul ladzina zalamu wa azwajahum. Azwajahum bi ma'ana asnafahum, su masu laifi ku haɗo su, su da dangin su masu aikata laifi irin nasu, ba wai azwaj matan su ba. Zawj a nan yana nufin as-sinf wan naw', wato nau'in kowane laifi wurin tara ma'abuta wannan laifin daban. Shine sai ka gansu muqarrani na a haɗe da juna, fil asfad, suna cikin mari a daddaure. Sarabiluhum min qatranin, sarabiluhum tufafin da ke jikinsu, in riga ce in ma ya kai musu, min qatranin, da farar wuta aka yi shi, wato kamar sinadarin ba wai na auduga ba ne, ba na siliki ba ne ba, ba na roba ba ne ba, a'a, na farar wuta. Farar wuta kuma wani sinadari ne mai saurin karɓan wuta idan ka kyarta masa ashana, yana da karɓin saurin karɓar wuta sama da komai. To shi za a sa musu dan idan an sa su a cikin wuta tufafin ya fara konewa, dandanan zafin ya kai ga jikinsu. Allah ya tsare mu. Shine min qatran, farar wuta. Wa taghsha wujuhahum an-nar, wuta za ta lulluɓe fusakunsu ta yadda ba za ka iya da wancan wanda wancan wani ne, wancan wani ne, sai fa a lokacin da Allah ya yi izini ga 'yan kallo 'yan cikin aljanna. Idan mutum ya samu tsira a cikin aljanna sai ya tuna cewa aiko da akwai wani abokinsa, yayi yayi ya koya masa aikin banza, yayi yayi ya koya masa fashi da makami, sata, su zama barayin zaune, tunda dai yayi ake yi, shi sai ya ki, shi kuma wancan ya tafi akan haka. Can gurin sai ya tuna da shi, yanzu an yi hisabi bai gan shi a cikin aljanna ba, za a ba shi labari a yana wuta. Yaya zai sai a ce hal antum muttali'un? Idan kana so ka leka akwai window da za a buɗe, sai ka leko ka ga me ke faruwa a can. Yan aljanna za a ce hal antum muttali'un, za ku leko ku gani? Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim, yana lekawa ta wundan nan daga nesa sai ya hango abokinsa a tsakiyar wuta. Qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Yace wallahi saura kiris ka halakar da ni, ba dan ni'imar Ubangiji na ba da ina cikin waɗanda za a halarto da su a wuta. Saura kiris, wato mai hana maharbi sa'a ko, saura kiris ka halakar da ni, ba dan ni'imar Ubangiji ba da ka gama da ni. Afama nahnu bimayitin, kai ne ka rinka cewa wai ba za a mutu ba, duniya kawai mutum ya zo ya sha shaguwar sai more, amma maganar za a yi hisabi wannan ba haka ba ne ba. To kaga nan gurin duk abin da ke nuna wa takaicin da zai samu mutum a ranar tashin kiyama. Da haka duk walwala da ke cikin sabo shirme ce. Yanzu ka tuna duk daɗin da ka ji jiya ko shekaran jiya, a yanzu akan harshen ka baka jin wannan ɗanɗanon wanda ka sha jiya ko shekaran jiya. In a jiya ka zauna a wani wuri ƙayatacce da lambu da kanshi da kuma wato ainihin tsuntsaye suna maka kuka kana jin daɗi, yanzu lokacin da kake nan gurin ka manta da wannan daɗin na jiya. Yanzu abin da ya rage kawai hisabin abin, in na halal ne hisabun na nan, in na haram ne hisabun na nan, amma lagwadar da daɗin da garɗin da ka ji ya riga ya wuce. Yo abin da ba za a yi mako ba ka manta da daɗin da ka ji, ballantana kuma a ce har an saka cikin kabari an tashi kiyama, yaushe za ka iya tuno wai ka ji daɗi? Saboda haka duk hanyar jin daɗi an baka ita, amma ya kasance ta zama ta halal. Kar ka yadda ka nema wa kanka jin daɗi ta hanyar haramun, wannan zai zame maka azaba tun daga nan gidan duniya, rashin kwanciyar hankali, sannan kuma ga hisabi can na jiran mutum gobe kiyama. Shine sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar. Sai Allah ce me?
ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب.
Liyajzi Allah kulla nafsin ma kasabat. Wannan liyajziya lamun ɗin nan muta'alliqun da fi'ilin da ya gabata can, wa barazu lillahi alwahid alqahar liyajzi Allah kulla nafsin ma kasabat. Za su bayyana gaban Allah shi kadai mai rinjaye, saboda me? Liyajzi Allah kulla nafsin ma kasabat, don Ubangiji ta'ala ya sakan yawa kowace rai irin abin da ta aikata. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Inna Allaha sari'ul hisab. Lalle Allah ta'ala mai gaggawan hisabi ne, ba wani lokaci za a ɗauka ana yi ba, dandanan za a gama kowa ya tafiyarsa. Sai ce mi?
هذا بلاغ للناس.
ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Haza balagun linnas. Haza ɗin nan ismul ishara ne zuwa ga duk abin da ya gabata a baya cikin wannan sura. Abin da duk kuka jin ambata a cikin wannan sura, tun daga labarin annabawa, labarin Annabi Musa, labarin manzanni da yadda suka gurba da mutanen su, labarin cewa ayyukan kafirai karama da nishtaddat bihi rihu fi yawmin asifin, muhawarar da shaidan zai yi a cikin wuta shi da mabiyansa, cewa misalin da Allah ya buga, alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyiba, kisar Annabi Ibrahim har zuwa nan. To wannan shine haza ke cewa haza duk abin nan da kuka ji balagul linnas, isarwa ne ga mutane, dan ya kasance mutum ya samu abin da zai raya masa zuciya. Duk kekashewar zuciyarka, in kana sauraron Qur'ani, saurare na adalci, sai ka ji abin da lalle zai ratsa ka, dan ka tabbatar maganar ba ta mai fassara ba ce, magana ce ta Ubangiji mahalicci. Balagun linnas waliyunzaru bihi, kuma an kawo wannan dan aiwa mutane gargaɗi da shi, a razanar da su da shi. Waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, kuma dan mutane su san cewa annama huwa, shi dai Allah, su sani cewa ilahun wahid, abin bauta wanda guda ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Waliyadhakkara ulul albab, kuma domin ma'abuta hankula ya kasance sun ɗauki izina. To dama duk surorin maka galibi haka suke: wa'azanci, wa'azi, razanaswa, faɗakarwa, tunato maka al'ummar da suka wuce da irin yadda Allah ya danke su, kai dan ka gyara kanka. To shine kaga ayar ta cike da abin da ya kamata ta cike da shi. Yanzu kuma sai sabuwar sura, ita ce Suratul Hijri, wadda za mu shiga cikinta, wadda a jerin surori ita ce sura ta 15 a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma ita ma Suratul Hijri sura ce Makkiya. Kusan abin da wannan sura ta magance, ita ma Suratul Hijri abin da za ta magance kenan, abin da ya shafi wa'azi da faɗakar da mutane da kuma tauhidi jumlatan wa tafsilan, shine abin da zai zo a cikinta. Kuma ayoyin da take kunshe da su tana kunshe da ayoyi 99, kamar yadda za mu gani. Bismillah.
بسم.